Gafata malam.
Ai kwana biyu kana za ka zo, za ka zo, za ka zo. Shiru.
Ai Malam Ishaq.
Na'am.
Bari. Wallahi ina son zuwa.
Eh.
Abubuwa ne suka yi min yawa. Daga wannan sai wannan, daga wancan sai wannan.
Allah sarki.
Wallahi tallahi.
Hidima ta jama'a.
Abba.
Ka.
Alhamdulillah.
Lalle kam. Wato ai wasu abubuwan ne idan kana yi sai ka ga wanne za a yi, wanne ne ba za a yi ba.
Wallahi.
To haka al'amuran suke.
Gaskiya ne.
Sai ka kasa sanin. Wa alaikum assalam.
Barka ne.
Na wuni ba.
Ina yini Alami. Alami. Ya na ganka da jaka kuma?
Wallahi baba, Alhaji ne kore ni daga gidansa.
La ya kore ka? To akan me?
Akan dai magana Umar. Wai shi har yanzu bai yarda da hakan.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai! Duniya ina zaki da mu?
Malam Ishaq, me ke faruwa ne?
Wato Alhaji, wannan da kake gani yaron wajena ne.
To, naji.
Yana aikin direba ne a can gidan Alhaji.
Haka.
Soyayya ta kulli tsakaninsa da 'yar shi Alhajin. To kuma wannan Alhaji wato baya ƙaunar talaka ko kaɗan. Don haka ba zai ba wa 'yarsa talaka ba. To gashi ya kore shi daga aiki.
To wai in tambaye ka, bai yi karatu ba ne?
Ya yi karatu. Digiri ne ma da shi.
Digiri?
Kwarai.
Takardunsa suna kusa ne?
Eh, ina da photocopy a cikin jakata.
Ka gansu.
Miƙo mu. Wannan sakamako ai ya yi kyau matuƙa.
Ai haka suke.
To ai malam, faɗuwa ta zo daidai da zama.
Na'am.
Yawwa. Dama akwai wani kan nake shirin buɗe shi. A yanzu haka ma a taƙaice an fara ɗaukar ma'aikata ana tantance su.
Na'am.
To amma manajan da zan sa a wurin mai amana wanda yake da sakamako mai kyau na jarabawa kamar wannan shine ma na rasa. Eh, Allah ya so ya ba zai gagara ba.
Alhamdulillah.
Ai ɗanka ai ɗana ne. Ko ba haka ba ne? Ɗanka ɗana ne. Yawwa.
Kai, masha Allah.
Saboda haka
Ai
Alhaji.
Ga wannan complimentary ɗin. Ka zo ka same ni a office. Duk sanda ka zo masu sakatare wannan zai shiga da kai wajen kar ka da. Insha Allah abu ya wuce. A wannan wulakanci ne.
Allah
Na gode.
Ba komai. Ba komai.
Allah ya ƙara arziki.
Amin.
Allah ya ƙara arziki.
Amin.
Allah ya
A yau kai ne ba komai.
Mawadaci.
Ka zo fa.
Kai. Wace irin godiya zan ma wannan?
A haba ma.
Wace irin godiya zan ma?
Ai tsakanin da kai.
Allah ya saka da Allah ya saka da alheri.
Tsakanin da kai ba. Amin amin.
Allah ya saka da alheri.
Amin amin.
Alhaji. Mun gode ƙwarai da gaske. Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir.
Amin.
Allahumma inni as'aluka ya Allah la ilaha illa anta wahdaka la sharika lakal mannanu ya badi'a samawati wal ard ya hayyu ya qayyum ya zul jalal wal ikram ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Kai Alhaji, alhamdulillah.
Hana ki wannan tagumin da yawan tunanin nan ba, ko sai kin jawa kanki wani matsalan tukunna.
Daddy baya so.
A'a, ba baya son ki ba ne. Kuma kin san halinsa ba. Abin da yake so shi yake yi, saboda haka a bi shi da halinsa. Ba yanda za a yi sai dai ki yi haƙuri. Kin san halin shi.
A Sai shiru shiru a kin zo kin me kuke yi? Kun yi jigun jigun. Ke ma kina daga ta wannan? Ke ma kina daga ta wannan? Wannan yare wallahi wallahi in kina mana irin wannan wallahi sai ma zai. Magana fa da na ga maki fa a haka nake fa. Ba na ce i ce a bai yiwuwa. Za ka da ke da wannan pam babu babu. Bro, ina magana ko kwaɗa maki wani. Daddala maki wani.
Me ya kawo magana mari?
Cikin ki ya kushi. To ne ban ga mutum ne. Ta koma can zauna. Ba zan zauna. Ba zan zauna. Ba zan zauna.
Gani ana zaune?
Eh.
Yaya, ka je wurin alhajin kuwa?
Eh, na ji. Amma mun yi screening din mun gama.
To ya ake ciki yanzu?
Daga duka alamu insha Allah rabbi za a dace.
To alhamdulillah. Alhamdulillah. Wato Al'amin, abin da nake so in ja hankalinka a kai, ala ayi hali. Yayin da aka ɗauko amana ta dukiya aka baka, to har kullum ka zamanto mai kula da lura da kuma riƙe wannan amana. Kada duk abin da za ka yi ka rinƙe hangen gaba, musamman abin da ya shafi dukiyar jama'a. A'a, ka hango na ƙasanka, kar ka hango na sama. Ka riƙe amana, ka zamanto mai gudun zuciyarka ga kayan wani. Dama kuma ina alfahari da kai akan haka. To ina so ka ci gaba da waɗannan kyawawan ɗabi'u naka wadda zan ci gaba da alfahari.
Insha Allah rabbi bi iznillahi zan riƙe amana. Zan riƙe dukiyar Alhaji kamar ta.
To alhamdulillah. In na kalle ka wajen ta fuskar haƙuri ba abin da nake tunawa face mahaifiyarka. Allah ya mata gafara. Allah ya gafarta mata. Allah ya gafarta mata. Allah ya maka albarka. Allah ya ma albarka.
Umma. Wallahi Umma, ina yini?
Lafiya ƙalau, ya su maman naki?
Wallahi suna nan ƙalau.
Zauna mana.
Umma fa?
Umma tana cikin ɗaki tana kwance, sun ɗan samu matsala da mahaifinta ne.
Ko shi yasa in na kira wayanta baya shiga?
Ai ba waya a hannunta.
Ah, bara na shiga ciki. Assalamu alaikum. A'a. A'a. Umma. In na ƙirga daidai ina ga wannan lokaci na uku kenan ina zuwa ina samun ki a haka. Haba ƙawata, wai me yake faruwa ne? Kin ga inda duk kika lalace, me yake damun ki? Yanzu ma fa Hajiya take gaya mun ko fita ba kya yi. Haba ƙawata.
Salama, baki da maganin damuwar da nake ciki. Amma wataƙila za ki iya zama sila warware min matsalata.
Insha Allahu ƙawata.
Amma Daddy ya riga ya gano abin da yake faruwa tsakanina da Al'amin. A yanin yanzu ma Al'amin ya kore shi waya.
Ki ce ko waya ma ba kwa yi da shi ko?
Salama, kin manta Daddy ya karɓa wayata.
Kin ga ga wayata. Sa number shi sai mu kira shi kawai.
Ban haddace lambar shi ba, saboda ban taɓa tunanin irin wannan ranar za ta iya zuwa ba.
Dan Allah ki daina kuka ƙawata. Dan Allah ki rage wannan damuwar.
Insha Allah komai zai warware, zai dawo.
Salama, zan ɗauko biro da takarda. Zan rubuta miki wasiƙa ki kai masa.
Insha Allah. Insha Allah zan je in same shi duk inda yake in kai mishi. In zan da insha Allah da kyakkyawan labari zan dawo miki. Dan Allah ki yi haƙuri.
Na gode.
Bara na je. Dan Allah ki daina wannan kuka. Sai kin ji ni. Dan Allah bawan Allah. Ba nan ne gidan Malam Ishak ba, baban Al'amin?
Nan ne.
To kuma na ga ƙofar a rufe.
Ai sun tashi.
Sun tashi?
Sun tashi wallahi. Akalla kusan duk sanda zan wucewa gidan a rufe nake ganin sa.
Sun daɗe da tashi ne?
Shine duk sanda zo wucewa a rufe nake ganin gidan. Amma duk inda yake dai suna tare da ɗansa Al'amin.
Na gode.
Yanzu Salama ki ce duk kin duba ba ki ga Al'amin ba?
Wallahi na yi iya bakin na amma ban same shi ba. Har dare fa na kai ina neman shi, amma ba wani labarinsa.
Salama, dan Allah dan Allah ki tausaya min, ki taimaka min dan Allah, wallahi in ba Al'amin wallahi ba zan iya
Yi haƙuri ƙawata, insha Allah ki kwantar da hankalinki, ni kuma na yi miki alƙawari insha Allah sai kin aure shi. Insha Allah.
Kai! Me yake faɗa? Tashi ne! Wannan munafikin yarinya mai kama da karas ita ce kika sake jiki ko kwance sake shigo min gida. Me ki zai kika zo me kike a gida?
Wasu takardu ne.
Eh, daga jo makaranta. Eh, ke da ke mace mai ke principal ko? Duk takardun ya kasance a hannunki. Munafika. To na ji abin da ke faɗi. Wallahi, wallahi in ya ƙara ganin kin sake shigo gidan dan ba kare zan saka miki. Ki ga rubutu ki kat. Ba ki kai ƙofa ba ya kama a garin ki. To zan ki ci. Taba, taba. Munafika banza munafikan wofi. Da ke haka mu. Idan abin da na tanka ke da ke warware mu. Kina kallo yadda nake ƙaunar ki. Hatta suna ne a na mahaifiyata na samu ki ne ke ki.
Ƙauna da kin shiga cikin raina. Don haka ban ɗauki sunan mahaifiya ta sa miki. Ai kira ki umma. Amma abin da zaki muke nan. Ki rinka zuwa ana ga miki ki zo, to ni na ce ban yadda ba, ban kuma ya ki aure wani yaron Al'amin. Na ce ban yadda ba. Sai me? So ni in zo in aure maki shi dukiya da komai ya tattara ya washi ya bani wa aka waya. Na baki kwana 3. Ki samu mun wani. Amma wallahi daga kwana 3 ba zan ƙara ba. Ɗaya! Wannan shashashe mai gadi nawa. Sai in baki shi ki aure shi a gida kuke. Komai da komai sai iya. Mutuniyar banza. Ita kuma wannan sandan mu ga ruwan.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. Waye ne ina zuwa?
Salamu alaikum. Na gajiya. Dala. Wajen Al'amin.
Al'amin?
Eh.
Malam Al'amin ya kwambi baya nan. Magana ta gaskiya Al'amin ya kwambi baya nan. Eh, mu kanmu kuma ba mu ji daɗin abin da ya faru ba, saboda Al'amin mutumin kirki ne, ga kyauta, ga ibada, ba ruwansa. Kullum babu ruwansa da hayaniya ko yana nan mutumin kirki, ba mu ji daɗin abin da ya faru ba.
Dan Allah ina zan same shi?